Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Dini bai ɓata lokaci ba ya gama abin da ya kawo shi Kaduna, tattare suka koma Lagos ba shiri, yayin da ya ce wa mahaifinsa ya kamata tunda Lukmanu, wato ƙaninsa, a sa shi ya fara koyon aiki in suna hutu, tunda ya kusan kammala jami'a, in ya gama kawai sai ya cigaba da aiki. Tafiyar su Dini yafi komai ciwo gurin Farida, sai dai bai sa ta haƙura ba, ta sha alwashi duk yadda Dini ke gudunta sai ta jawo shi ta dawo da shi rayuwarta. Ita tana da tabbacin da ƙaunarta a zuciyar Dini. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji ni. Muna tare da ku. To yanzu za mu ci gaba. Mama na zaune a falon, Farida ta fito ta same ta bayan ta zauna, ta dube ta cikin fara'a ta ce, "Yauwa mama, daman ina son mu yi wata magana da ke." Nan da nan mama ta maida hankalinta gare ta ce, "To Farida, ina jin ki, wace magana ce?" Sunkuyar da kai tayi ta ce, "Daman mama, zancen makarantar da muka yi ne kwanaki can baya da Dini ya yanke shawarar zan koma karatu. Na ga yanzu ana saida form ɗin JAMB, sai har na siya na cike, sai a Lagos nake son zuwa can na yi, in an dace ma su bani course ɗin da nake nema, wato accountant, a can Lagos. Ni na nemi saboda ina da buƙatar canjin wuri, sannan yarana suna cewa za su dinga ganin Uncle Dini hutu. Ina ganin idan kun amince sai mu tafi hutu da su, sai na rubuta JAMB ɗin kafin hutuna ya ƙare." Mama tayi dariya tace, "Daman kuwa na ji daɗin wannan shawarar da kika yanke, tabbas kina buƙatar canjin wuri da yanayi. Can Lagos ma gida ne, sai inda kika zaɓa. Can gidanmu ne, sai a yi wa su masu aiki waya su gyara, in kuma gidan su Dini ne, duk ɗaya ne." Mun dai na sosa mata ƙeya inda na yi mata kawai ta ce, "Ina ga gara gurin su Bahijja can, ai ba za mu ji daɗin zama mu kaɗai ba." Haka ne in an ji mama ta faɗa, sannan ta ci gaba da cewa, "To sai ku sa rana ku shirya ku tafi can, zan yi magana da baban naku, zan faɗa masa, kin ji?" Ce to mama, nagode, Allah ya ƙara girma da lafiya. Babu komai Farida, mu ai farin cikin da walwalarki muke so. Wani yammaci Dini ya taso daga gidan gonarsa zuciyarsa cike da walwala da nishaɗi, yadda kajinsa suka ƙara haɓaka da injin da yayi odar daga Italy kafa masa ya samu sauƙi sosai. Hakanan kajinsa suna samun walwala da ƙarin lafiya, wanda haka ya ba su damar sake ƙwayoyi fiye da na da. Hakanan yana samun nasara sosai ta fannin nomansa da shuke-shukensa da sauran dabbobinsa. Wannan ya sanya farin ciki, wannan farin noma da dabbobinsa, wannan ya sanya nishaɗi da farin ciki ranar sa ba wanda yake buƙatar gani irin wadda lokacin sa Bahijja. Haka ne ya dinga jin ɗoki ya ganta, ya faɗa mata irin nasarar da ya samu saboda ta kama muhimmancin rawa, ta taka muhimmancin rawa sosai tare da bashi goyon baya don ganin ya cimma burinsa. Haka kuwa burinsu ne duk sun ga ana kammala sake kai tsaye ya wuce asibitin inda yake tabbacin zai same ta. Haka kuwa aka ya same ta cikin marasa lafiya, tana ta fama da su kamar yadda ta saba, tana cikin farin ciki. Tabbas aikinta na sanya ta nishaɗi a duk lokacin da Bahijja take cikin patient ɗinta, wani annuri na musamman yake gani a tare da ita. Sai dai kuma in ta faɗa duniyar rubutu wani lokacin yakan yi kishi da hakan, sai dai ya san matsayinsa da muhimmancinsa a rayuwar Bahijja ya wuce haka. Har haɗe hannayensa yayi, ya tsaya yana kallon ta yana murmushi tare da jin son tana ratsa shi. Tana ratsa shi jijiyoyinsa. "Ina alfahari da ke Bahijja, duk namijin da ya ajiye mace irin ki to tabbas ya san ya ajiye mace. Na gode wa Allah da ya bani ke a mallake min rayuwata, mace mai hikima da tarin ilimi, ga kyau, ga tsari, ga addini, mace da ta san kanta, mace mai manufa." Kamar da wasa ta ɗago kai suka haɗa ido, ta sakar masa wani sanyayyen murmushi mai ratsa son shi na sakar tayi matuƙar hasala ta ga ya mata wani irin kyau na musamman, yanayin ya nuna yana cikin farin ciki da nishaɗi. A duk lokacin da Dini yakan gurin baya jin ganin kowa sai hakan nan, bata iya yin komai sai hidimarsa da tsananin son kasancewa tare da shi. Hakan yana sa ta tsananin farin ciki tare da bata wani irin jin daɗi.
Ai kuwa bata ɓata lokaci ba ta nufo shi tare da wani nishaɗi da farin ciki, ta rungume shi ta ya kuma buɗe hannu yayi mata kyakkyawar tarba. Duk kuwa shima yana buƙatar hakan. Sun ɗau tsawon mintuna a haka suna jin saukar juna, sannan suka saki juna da jama'ar asibiti sun saba ganin haka, sai dai tabbas yau na yau ya bambanta da na kullum. Na ja hannunta suka bar wurin suka nufi motar. Bahijja ta kasa haƙuri sai da ta tambaye shi, "Wai Dini, menene yasa ka tsananin farin ciki yau? Na lura nishaɗin ka na daban ne." Nan ya nemi wuri mai kyau yayi parking, ya kalle ta tare da rungumar ta sosai ya ce, "Albishirinki." Cikin ɗoki ta amsa da cewa, "Goro fari tas wanda ka zaɓa min. Yau burina ya cika, an gama min aiki na, nayi form ɗin duk makin da nayi an yi ɗinsu, yau ɗin nan suka fara aiki, na gwada su da hannu na ga komai komai yayi mini yadda nake so. Wannan ne burina zahiri a rayu. Yanzu ban da wata sauran matsala a rayuwar nan, ina tare da iyalina, ina farin ciki, business ɗina halak ɗina, nake taimako ɗumbin al'umma shine ina jin daɗin zama da iyayena, suna sanya min albarka, ina tare da macen da nake matuƙar so, macen da ta fi komai kama darajar rayuwata. Bahijja, me yafi wannan farin cikin rayuwata? Fatan gamuwa da duniya lafiya da fatan samun zuri'a ɗayyiba." Tsananin farin ciki da annuri ya sauka a fuskata tare da tana dariya tace, "Tabbas abin farin ciki da murna ya same mu. Wannan burin ka ba ni kaɗai ba, har da ni ma, sabida cikin burin ka da ace gaban ka shine nawa. Allah ya ƙara wa kasuwancin ka albarka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya raba ka da sharrin maƙiya." Ya rungume ta faɗin, "Ina good my love da goyon baya da haɗin kai da kika bani tare da shawarar da kullum ƙara fahimta. Allah ya bar mu da juna har abada." "Amin my Dini," ta amsa tana murmushi. Yace, Yau dai ranar hutu da shaƙatawa ce, ba aiki, soyayya. Daga ni sai Misbaha za muyi soyayyar mu a inda ranmu yake so. Yau zan nuna miki tsananin ƙauna da na jima ban nuna miki ba. Zan baki dukkanin lokacin ɗina wanda sanadiyyar aiki da rashin zama yasa ban baki ba." Ta faɗa tana murmushin jin daɗi tace, "Amma naji daɗin Dini, wannan mahimmancin da ka bani ya fi min komai a rayuwa. Tabbas ina da buƙatar keɓewa in kasance tare da kai saboda na yi tsananin kewarka a 'yan kwanakin nan. Hankalinka da tunaninka gaba ɗaya ba sa tare da ni saboda aikinka, wanda sai na dinga ganin kamar kana ɗinkar saboda ka manta wani ko da gujewa wata damuwa da tunani. Sai dai kuma kullum na yi maka kyakkyawan zato da fahimta saboda zauna lafiya tana maganin." Tana kallon ƙwayar idonsa. Ras ya ji gabansa ya faɗi kamar wanda ya ɓata tunanin ilimi, sannan halin ɗan adam irin wannan tunanin na Bahijja yana bashi tsoro. Nan da nan cikin gaggawa ya kawar da idonsa daga nata, ya tada mota yana dariya yana cewa, "Kun fa likitocin nan, wata rana ku da ƙoƙarin wuce gona da iri don karanta-karanten da zan sa ku fahimci tunanin mutum, don haka kar ki ji ƙoƙarin samun tunani da ba nawa ba." Murmushi yayi tayi girgiza kai tare da "Yes boss." Dariya suka yi dukkan su suka wuce domin siyayyar kayan da za su na wannan yammaci har zuwa dare, tare da kayan da za su buƙata fom ɗin don ya nuna mata yadda ake aikin su. Nan da nan suka wuce room ɗin da aka gina komai na fom, ya da komai. A nan ne Bahijja ta buɗe baki tana kallon ta zama ƴar ƙauye. Ta kalli Dini cikin farin ciki ta ce, "Tabbas ka ci gaba irin murna wannan ci gaban naka, sai kace ba a Najeriya ba. Zan so ace ka buɗe irin wannan arewa saboda wahalar da jama'a arewa suke sha, irin suna buƙatar ba su son zo har nan kudu ba." Yace, "Insha Allahu zan buɗe a arewa fom." Tayi murmushi tace, "Allah ya yarda." Bayan sun gama zagayawa sai suka nufi fom house ɗin. Nan da nan ta ji zuciyarta ta cike da farin ciki da nishaɗi. A wannan yammaci Dini ya nuna wa Musbaha ƙauna, so irin wacce ya daɗe bai nuna mata ba. Sun yi soyayya sosai ta yadda kowanne daga cikin su ya kasance cikin farin ciki da nishaɗi da kewar ɗan uwansa, musamman yadda aka yi kowa.
Gaba. Sun daɗe ba su wa juna lokacin juna ba sai wannan dare. Dini kwance cikin Misbaha ya mata alƙawarin ba mai shiga tsakaninsu, ba kuma abin da zai raba su saboda saɓani ko rashin fahimta ba za su taɓa shiga tsakaninsu ba, saboda iya zaman da suka yi da juna na tsawon lokaci suna son juna, sun yi alƙawarin ba ɓoye-ɓoye kuma ba rashin fahimta tsakaninsu. Ya ƙara manne ta jikinsa ya ce, "Misbaha, ina son ki, yadda yarda da ni, bazan taɓa cutar da ke ko cin amanar ki ba, haka kuma bana sirrin da zan ɓoye miki, yadda ko so da ƙauna nake miki amince na riƙe ki, idan na ci amanar ki Allah ya saka miki." Misbaha ta ji dogon numfashi tace, "Na yarda da kai Dini, kuma na yarda da nagartar da duk wani abun da ya fito daga bakin ka, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma mun riga mun zama ɗaya, ba sirrin ba ɓoye-ɓoye tsakanin mu, kuma na yarda da soyayyar da kake mini, kai amintacce ne a wurina, duk da dai ɗan adam ajizi ne, ni dai na san Dini na cikakken mutum ne mai adalci da gaskiya tare da riƙon amana, duk wasu alƙawarin da nake min ina sane da su kuma ina da tabbacin zaka cika su. Haka dai ina ma duk alƙawarin da na yi maka zan cika su, daga ni har kai mun san muhimmancin cika alƙawari, karya alƙawari yana ɗaya daga cikin al'ummar munafukai wanda na tabbatar daga ni har kai ba ma ciki. Na yi alƙawarin juriya da haƙuri da kai da ɗaukar nauyinsa da farin cikin kamar yadda kai ɗauka nawa nauyin na son farin cikin ka. Ka sani ba abu mafi daɗi da kwanciyar hankali a rayuwar ma'aurata irin su kasance masu faranta wa juna rai har su bar juna cikin ƙunci da damuwa. Wannan shine babban nasarar da muka fara samu a rayuwar auren. Ina alfahari da kai ne, baka taɓa bari na yi kwanan baƙin ciki ko yini cikin baƙin ciki ko bari na cikin ɓacin rai ba, kana ƙoƙarin har sai ka ganni cikin walwala. Wannan yana ƙara min ganin ƙima da darajar ka. Haka yasa na ƙudiri niyyar zama da kai a rayuwata duk wuya duk daɗi. Ka sani duk yadda mutum ya kai ga ƙoƙarin da hikimar da ilimi, idan yana cikin ƙunci baya iya aikata komai, duk shi da wanda bai sani ba duk ɗaya suke. Mutunci da mahimmanci da mahimmanci, daraja da ɗaukaka, shi yasa nake yi maka komai kuma yana tafiya min daidai yadda nake so nake ji, ko matuƙar shugaban ƙasa ba zai taɓa nuna min jin daɗi da alfahari da namiji ba. Ina godiya matuƙar Dini, tsakanina da kai sai addu'a, Allah ya biya ka da gidan aljanna, ya ba mu ikon zama ma'aurata har gidan aljanna. Amin Misbaha na, ya faɗa yana sumbatar goshin tare da furta cewa, gaskiya yau na ji daɗin kasancewa tare da Misbaha wacce har yake tunanin cewa ba zai samu mace irin ta ba. A halayenta da kyakkyawar zuciya yasa ba za a iya lura da kurakuranta ba. A yau yana so ya faɗa mata maganar Farida, amma ta ina zai fara, saboda ya san Misbaha takan iya fahimtar komai amma banda maganar Farida, saboda Allah ya jarabce ta da kishi. Farida duk iya ƙoƙarin amma bata iya ɓoye tsananin son take ma Dini yasa kishin Farida ya zama tamkar wata masifa a zuciyarta, saboda tana ganin cewa duk ita kaɗai ce macen da Dini ya fi so fiye da komai, wanda a zahiri ba haka ba ne ba. Tabbas Dini ya so Farida so mai tsanani, amma zuwan Misbaha a rayuwar ta sha gaban Farida, babu macen da zai haɗa so da na Misbaha, amma Misbaha ta kasa fahimtar haka. Ina ma mace ce mai ilimin sanin halayen ɗan adam, abin da ya shafi tunanin zuciya baya farantawa rai da ta yi, wannan wata baiwa ce da Allah ya masa a musamman. Sai dai duk da haka zai jure ya faɗa mata saboda yadda suke taso babu ɓoye-ɓoye ba karya tsakaninsu. Haka nan suka abotan juna ne nan ya ɗago ta tare da faɗa bisa faɗar ƙirjinta, wanda har sai da dukiyar Fulani ta shiga kogon ƙirjinsa, ya ji tana ta faɗa mishi da wani irin tsananin sha'awa. Lallausar fatar da mamanta masu laushi suka taɓa shi, ya ji tsananin son ta tare da ƙaunarta suna ratsa shi. Tuni ya ji ya fara fita daga hayyacinsa, take ya soma sumbatar ta da tsotsar dukkan ilahirin jikinta. Ba ta yi ƙasa gwiwa ba ko nuna gajiyawa, ta bashi haɗin kai tare da yi masa abin da yafi so, tana faranta masa rai nan take abin da yafi so ta suka biye buƙatar junansu cikin so da tsananin ɗaukar juna. Abu guda yafi burge shi da Misbaha kenan, bata taɓa gundararsa ko yau ta fita a ransa ba abin sha'awa, ko yaushe ya kalle ta sai yaji tana bala'in burge shi. Bayan sun kintsa ya kalle ta ya ce, "Thank you my Misbaha, Allah ya miki albarka, ina jin daɗin kasancewa tare da ke, ina faranta min rai."
Allah ya bar mu tare, ya bar mu har gidan aljanna. Amin. Wannan addu'a takan son faranta min rai fiye da komai. Ina jin ta kamar sarauniya mata. Allah ya sa mutuwa ce kaɗai zata iya raba mu, ga kabarin ma ga naka. Yayi murmushi ya ce, kabarin naki ina kin riga ni zan nemi kabarin kusa da naki, haka in na riga ki ma ki nemi kabari kusa da nawa. Zan bar wasiya a binne min Misbaha kusa da ni. Nan ya ƙara da ƙabar murmushi ya ce, yanzu dai kafin a kai ga ce ina son ki cika min burina, ki bani cool girl mai kama da ke. Ya sa hannu ya ja hancinta ya ce, irin wannan dogon hancin da waɗannan dara-daran idanuwan, dogon gashin nan. Tayi murmushi tace, na ji daɗi, namiji nake so mai irin wannan karas irin na ta babansa, tsayayyen namiji mai nagarta, mai gaskiya, wanda baya tsoro, sai dai irin wannan miskilancin banda shi ma irin wannan murmushin, mai gashin gira, mai kyakkyawan haƙora, dogon namiji mai taushi, mai adalci, wanda bai taɓa barin ran wani ko ƙwaƙƙwayo wani sai nace wannan kuwa ba gabansa muyi magana da mai riƙon alƙawari. Zan yi alfahari da samun namiji kamar sa, da samun irin ka. Tabbas na samu wannan, sai godewa Allah don ya gama bani duniya, sai ƙoƙarin samun cikin da imani mu samu lahira. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji muna tare da ku, ku ci gaba da sauraron mu, sai kun ji ni masoya na.